أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 3 ko 4 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya yi daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda a kowane yammaci daidai wannan lokacin muka saba gabatar da wata muhadara mai take jana'izar aƙidar 'yan kogo, inda muke yin ɗai-ɗai-ɗai da wata mummunar aƙida wadda ta shigo ta ci ba ta yarda da Alƙur'ani ba, wadda ta shigo da zage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta shigo da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da manyan malaman musulunci. Mu ko muka ce ba mu aminta ba, ba za a ci mutuncin musulunci muna ji muna gani muna raye sa'annan mu ƙyale ba. Lalle sai mun fito wannan bakar aƙidar mun ga baya gare ta. To gashi Allah ya sa muna jana'izarta, kuma baƙar jana'iza irin wadda ake ma musan jaki, ita ce muke ma wannan mummunar aƙidar, da fatar idan muka kammala jana'izar ta ya zan an yi ban kwana da ire-irenta har abada. Muna lissafi na nukuɗoɗi 50 waɗanda na ce muna da su Kan wannan mummunar aƙidar. Duk da yake sun fi 50 ɗin kamar yadda na yi bayani, amma dai na ce zan ɗauki 50 daga cikin miyagun aƙidodin da ke cikin wannan mummunar aƙidar domin in bayyana ma mutane su, in kuma nuna wa mutane a raunin da ke cikinsu. Sai dai kamar koyaushe ina roƙon mutane, waɗannan kalmomin da wannan aƙidar take karantarwa kalmomi ne waɗanda suke marasa daɗi, waɗanda galiban faɗinsu ma ridda ne, fita ne daga cikin addinin Allah. To amma muna hikaita su ba don muna jin daɗi ba, sai dai muna hikaita ne domin mu karantar da mutane aibin da ke ciki su guje shi ko? Alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. An fahimci wannan? To idan bai kuskure ba, mun lissafa nukuɗoɗi 12 ko? Za mu tashi ne kan nukuɗa ta 13, wadda a nukuɗa ta 13 yana faɗin wani mashahurin hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ƙarya ne, duk da yake ya ƙaryata hadisai da yawa. To amma na kawo wannan hadisin ne a daidai wannan nukudar saboda wani amfani da ke ga karantar da wannan hadisin daidai wannan lokacin, duk da yake akwai nukudodin da suka fi shi muni. An fahimci wannan? Amma na kawo shi ne saboda akwai wata karantarwa wadda zai yi muna, wadda idan muka ɗora a kanta, sauran nukudodin da suka rage gabaki ɗaya za mu samu sauƙin karantar da su. Shine hadisin nan na kuji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza waqa zubabu fi sharabi ahadikum. Mun san hadisin ko? Faliya game su. Mun san hadisin. To ya ce hadisin ƙarya ne kamar yadda ya saba. Yana izza, yana cika, yana bacewa, yana cewa ƙarya ne. Ana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana cewa ƙarya ne. To dama annabin bai da kima ga hannun shi. Sati 'yan lokutan nan mun ga wani ba Indiya wanda ya fito ko mai irin aƙidun shi, wanda ya ce dole sai a yi aiki da hankali ake musulunci, kuma dukkanin nasusan musulunci sai an aza bisa ga hankali. To shi yanzu ba hadisai ke aza bisa hankali ba, yanzu yana aza Ƙur'ani bisa hankali ne. Don haka ya kai Indiyawa ƙara kotu, sai an cire hadisai 21, sai an cire ayoyi 21 cikin Ƙur'ani sun saba ma hankali. Sai an cire mai ayoyi 21 cikin Ƙur'ani don sun saba ma hankali. To dama wannan wata hanya ce wadda Yahudawa suka fito da ita. Da sun fito da masu makamai, sun ba su makamai a yi jihadi, a yi jihadi, amma sun ga akwai malaman sunna makaranta masana waɗanda suka ce a'a, wannan jihadin kura ne, a yi gaba da shi. An gane? A yi karatu dai, a yi karatu kuma a yi karatu. Ba Yahudi ya kashe biliyoyin daloli, don haka ya ciji yatsa. Wannan plan bai yi ba. Yanzu sai aka ɗauko ire-iren waɗannan. To littattafan a zo gabaki ɗaya musu garan bawul. Kawai abin da ya ma daɗi ka ce ya daidai da hankalinka, ka yi aiki da shi. Abin da bai ma daɗi ba, ko a cikin Alkur'ani kake, sai ka ce a kai bai daidai da hankali ba, don haka ka watsar da shi. Kaga anan shari'a musulunci ta rushe ko? Na 14, na 13 ya ce bai da hadisin kuji ba. Na 14 ya ce gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar Annabi, mun san baran na aka turbuɗe shi ba ko? To da gawar takwan ya ce cikin wannan kwanan ɗaya ta kai ga ruɓewa tana wari. Ya ɗauki wannan aikin ya kai shi zuwa ga wani babban malami da ake kira Waki'u bin al-Jarrah.
Za mu zo mu yi ɗaya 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 da wannan matsalan. Abin nan da wani ke cewa yadda tantebur kawa gwangon madara bisa titi ko? To haka za mu zo mu yi ma matsalan. Gawar Annabi na ruɓewa? Wallahi Annabi Muhammad ya wuce nan. Jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ko bai raye, jiki ne mai albarka, jiki ne mai daraja, jiki ne mai kima, wanda bai komai, kullun daraja ke gare shi. Batun ruɓewa wannan, wal iyazu billah. Sa'an nan na 15, faɗarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haukacewa. Da ya ce ya taɓa haukacewa kuma ce na cikin Bukhari, a diba sharhin Bukhari. To na yi guzuri na shuruf na Bukhari a nan. Za mu duba mu ga inda aka ce Annabi ya haukace. Mu dai mun san irin waɗannan maganganun shi ne ke faɗan ma Annabi su, saboda Annabi bai da ƙima gare shi. Annabi bai da daraja, kuma Annabi bai da ƙima ga idon shi. Wannan kwangilar ita ce ke da ƙima, ita ce ke da girma ga idon shi. A zo ana jijjiga shi, ana girmama shi, ana mai waƙa, yana jijjiga, yana jin daɗi. In ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi, shi kuma ya samu wani irin mummuna a shirya watsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Kirista su zo su ce lalle wannan shi yafi kowa iya musulunci. Yahudawa su ce wannan shi yafi kowa iya musulunci. Ba haka ya ce ba? Kirista suna yabo ne? Allah maɗaukin sarki ya sawaka. Na 16, na 16, faɗarsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaci ne, yana zina da mata cikin garin Madina kuma bisa hanya. Iyaka a ɗan raɓi gefe hanya sai manzo Allah ya yi zina. Duk wanda ke son a yi zina da ita garin Madina, to babu wanda take iskewa, babu wanda a ɗan iska wanda za ta iskewa sai wanda ya ambata, ni ba iya faɗi. Na 17, sai faɗarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan luwaɗi ne. To duk littafan da ya ce ya gani, za mu ɗauko, za mu karanta, za mu ga abin da ke cikin littafin. Shin abin da ya faɗi ne ke cikin littafin ko ƙaƙa? Domin har larabci ake ɗaukowa a sa ga screen a nuna, amma kuma abin da ake fassarawa daban ko? Sa'an nan shekaran jiya kun san mun tuƙe bayaninmu ne kan nukuɗa ta 12 ce ko? Wadda yake ce ma Annabi mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza ko? Wanda hanaka muna hadisi wanda da shi ne yake ƙoƙari ya kafa hujja, kuma na nuna cewa ƙarya yake yi. Wasu malamai daga wasu jihohi sun nemi ko da minti 5 ne a ɗan yi gajeren bayani dunkulalle kan wannan hadisin, domin mutane kansu ya ƙara wayewa. Hadisi asalin shi na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 114 da hadisi na 353 da hadisi na 31,600 da hadisi na 3168 da hadisi na 4431 da hadisi na 4432 da hadisi na 5669 da hadisi na 7366, Sahihu Muslim kuma hadisi na 637. Sannan za ka iya samun ƙarin bayani na wannan hadisi a Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 823.
Hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Abbas ke cewa lammashtadda bin Nabi sallallahu alaihi wasallam waj'uhu, lokacin da zazzaɓi ya ma annabi tsanani. Wani zazzaɓi? Shine zazzaɓin wafati annabi. Ƙala, sai annabi ya ce, "Otuni bi kitabin, ku zo mini da wani abin rubutu. Aktubu lakum kitaban, domin in rubuta muku wata wasiƙa, in rubuta muku wani bayani. La tadillu ba'adahu, wanda ba ku ɓacewa bayan wannan bayanin." To yadda manzon Allah ya yi maganar, sai sahabbai sun ka fahimci cewa wannan point ne na ijtihadi, kowa na da iko ya ba da tashi shawara. Har na ce wasu malamai sun ce ai ma wasu suka tambayi annabi ya rubuta musu wannan littafin. An gane? Domin shi annabi tuni ya riga ya yanke hukunci, ya ce na riga na ban muku, taraktu fikum ma in tamassaktum, ya hadisi yake, lan tadillu, taraktu fikum amrayn, ko na bar muku wasu al'amura guda biyu waɗanda in kuka yi riko da su ba ku ɓacewa har abada: littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To shi Umar ya riga ya san da haka. To ai manzon Allah ya ba musu abin da ba a ɓacewa ya riƙe shi, kuma ya riga ya faɗi haka, don haka ba matsala. Shi yasa sai baƙin musulunci daga cikin sahabbai, dama wannan lokacin an samu baƙin shiga musulunci. Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. An samu baƙin shiga musulunci, an samu amul wafdi. To baƙin shiga musulunci waɗanda ba su ilmantu ba sai suka ce kada a ba manzon Allah takarda, ba mamaki manzon Allah yana wannan maganar ne a bisa ga ainihin sumbatu, ƙila rashin lafiya ce ta buge shi. Wanda ne bayani ya ce irin waɗannan mutanen ba a zargin su, don annabi a lokacin bai zarge su ba ko? Saboda mi? Saboda rashin ilimi. Dukkanin ƙoƙari dai sun yi shi na su shigo musulunci cikin irin wannan yanayi. Kai gwamma kai yanzu ka tsinci musulunci sadda musulunci ya girma ya kai duk inda ake kai, bancin sahabban sun ba da jinnansu, ka tsinci musuluncin dan shi ne ka ji shi da sauƙi. Su a wannan lokacin musuluncin a shige shi abu na mai wahala. Kana kallon ga mai faɗa maka saƙo daga Allah, kana kallon shi da idonka, ya zo ya ce maka Allah ya ce kaza ɗazu da safe, da rana ya ce maka Allah ya ce kaza, da dare ya ce Allah ya ce kaza. Ba kowace zuciya ke iya amincewa da wannan ba. Don haka marasa ilimi in sun irin wannan maganar ba laifi. Har na ba mu misali da hadisi wanda Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1047 da 1531 ko? Ibn Majah a Sunan hadisi na 1085, Darimi a Sunan hadisi na 1572, yana a Sahihul Jami hadisi na 2212. Annabi ya ce duk ran Juma'a, ya ce ranar Juma'a ita ce mafi alkhairin a ranakunku. Kowane sati mafi alkhairin rana ita ce ran Juma'a. Ya ce don haka ku yawaita mini salati a yinin Juma'a. Salatotin da duk kuka yi mini ana bijiro mini da su. Sahabbai a lokacin ba su sani ba, sai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka, ya ake bijirowa da salatin mu gare ka, wa qad armaita, alhali ka rududduge cikin ƙasa. Kaga a wannan lokacin sun ɗauka annabi kamar kowa yake yana rududdugewa ko? Sai annabi ya ce musu inna Allaha harrama alal ardi an ta'akula ajsadal anbiya'i. Ya ce ai kuyi magana ne bisa ga rashin sani, domin Allah ya haramta jikkuna annabawa a kan ƙasa, don haka ƙasa ba ta jin jikkuna annabawa. Kaga a lokacin nan bai zarge su da wannan maganar ba ko? Na cewa waƙad armaita, har ma ka rududduge, wanda ya ruge ba ya rududduge ba ya rube ba. To kun ga basu, annabi bai zarge su ba.
Sai musu gyara kurum, saboda ya san ba su sani ba. An gane wannan? To sai bakin musulunci suka ce kada a ba manzon Allah takarda. Sun ka ce hajara hajara, wato yana sambatu ne, yana sambatu ne, ku bari ya dawo cikin hayyacin kai ne. Sai su kuma masu ilimi cikin sai suka ce a hajara, duk ruwayoyi sun zo da wannan. E yanzu manzon Allah kuka ce ma yayi sumbatu, halama ba ku san bai halatta manzon Allah ya sumbatu ba. Don ga ƙa'ida ta musulunci manzon Allah bai sumbatu ko? Don haka kamar suna gwada musu kun yi babban kuskure. Don haka a hajara, e yanzu kuna nufin manzon Allah yana sumbatu. Magana ta uku sai ta koma ina? Sai ta koma masai da na Umar. Faƙala Umaru, sai Umar ya ce innan nabiya sallallahu alaihi wasallama galaba waje kai fa manzon Allah rashin lafiya ta yarin jaye shi. Kuna ta kuwa kuna jayayya, waɗancan na cewa a bashi takarda, waɗannan na cewa kada a bashi takarda. To kuwan nan fata mai yawa, rashin lafiya ta yarin jaye shi. An gane? Wa inda na kitabullahi, kuma kun san gurin mu dima akwai littafin Allah ko? Ya ce to wannan littafin na Allah hasbuna, ya isan muna. Wagga magana a kashe ta shikenan. Wasu na a aka bari a basuwa, wasu na cewa a ba za a basuwa ba. Ana ta kuwa, ana ta kuwa, sai manzon Allah ya dibe su ya ce musu ƙomi anni, ku miƙe ku yi ta tafiya daga gare ni, la bagi in ditta nazo, jayayya ba ta yiwa gurina, ba a ɗaukaka sauti gurina ko? Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaukaka sautukanku, fauqa sautin nabi, sama ga sautin annabi. Idan ana majalisi annabi natsuwa ake yi. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana mishi gazance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar bayyanawa irin wadda sashen kuke yi ma wani sashi. Idan kuka aikata haka an tahabatu a amalukum, to ayyukanku za su lalace gaba ɗaya, wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Don haka manzo Allah na ganin kasurar lagaɗo kuwa ta yi yawa sai ce su watse, domin sun ci gaba za su lalata ayyukansu ne. To Umar da ya ce musu inda na kitabullahi hasbuna, menene ma'ana? Na kawo muna zance na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani cewa mai wannan zancen ke nufi. Ai wannan zancen nashi yana nufin shi ya fahimci manzon Allah jarabawa ce yake musu, yana jarabta su ne ya gani ya kusan tafiya. Ranar Alhamis ne, Juma'a, Asibin, Lahadi, ra'atani annabi zai barin duniya. Shi nan gaba wani zai zo musu da wani abu wanda ba littafin Allah ba su rungume shi? Shi na ce to su kawo takarda ya rubuta musu ya gani shin sun fahimci musuluncin. Shekarun da duya 23 bai rubuta musu takarda ba sai yau. Yana so ya auna hankalinsu. To cikinsu babu wanda ya gane in ba Umar ba. Don haka Imamun Nawawi ya ce babu shakka wannan yana cikin fiƙihun Umar. Ya ce wallahi wannan yana cikin fiƙihun Umar da ya gano haka. Ibn Hajarin shi ma ya yi maganganu masu kyau, yana mai nuna cewa wannan jarabawa ce kawai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu. So kun ga a taƙaice ni abin da nake faɗi, Akwai malaman da sun ka faɗi saɓanin haka ko? Matsala ce khilafiya. Sai dai dukkanin malaman suna ƙoƙari ne su fassara hadisin kada su yi mai mummunar fassara wadda za su sa su kafurta wani sahabi ko kuma su kafurta Umar, ko su fasikantar da wani sahabi ko su fasikantar da Umar. An gane wannan? Don haka su malamai ƙoƙarinsu shine kai duk ijtihadin da za ka yi ka fito da hukunci wanda yake mai kyau, wanda zai nuna girman manzon Allah kuma ya nuna girman sauran mutane. Sai wani ya ce to manzon Allah ke tambayi, manzon Allah ke zuwa yana ma mutane jarabawa, yana tambayar su abin da ba shi yake nufi ba. Mu ce ƙwarai da gaske manzon Allah yana tambaya. Babu lokaci, amma ka samu hadisi na 131 cikin Sahih Bukhari, hadisi Abdullahi dan Umar. Manzon Allah ya musu tambaya kacici kacici, mai faɗin amsa ya faɗi. Abdullahi ya ce amsar nan ta faɗo min gare na santa, amma kuma sai ni ji girman manzon Allah, wurin ba wurin yara ba ne, sai na kasa faɗi. Ya ce sai daga baya baya an tashi manzon Allah ya faɗi ansa, sai ni ce ma Umar mahaifina wallahi na san ansa, kaji kaji. Ya ce me yasa baka faɗi ba? Ya ce ada tashi za ka yi ka faɗi. Don haka manzon Allah yakan jarabce su, ya ce musu menene kaza don ya ji me za su ci. Kai ba nan ba, Allah yakan aiko mala'ika Jibrilu ma ya zo yi ma annabi tambaya ko, wanda ba a ganin alamar tafiya gare shi, sannan kuma gashi yana da farfarun tufafi masu tsananin fari, ya zo yi ma annabi tambayoyi ko. To Allah yakan tsara wa'yan abubuwan domin ya karantar da muminai wasu hukunce-hukunce wanda ba su sani ba. An fahimci wannan? Don haka a nan manzo Allah yana tambaya ne, tambaya ce ta kacici kacici, cewa yana sai ya rubuta musu wannan takardar. Sai Umar ya ce ai littafi Allah ya san muna. To manzo Allah ko bai zo da komi duniya wanda ya girma littafin Allah ba ko? Sannan duk abin da littafin Allah bai iya yi ba, ba mu iya yi ne. Babu wani littafi da za a kawo wanda ka iya yi ne. Ko ba haka yake ba? Ko kana gani akwai wata takarda da za a rubuta da tafi Ƙur'ani?
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Duk wani abu da ake nema na shari'a, Allah ya riga kawo shi cikin Ƙur'ani. Don haka in shari'a kake nema, rungumi Ƙur'ani ka shari'a. An fahimci wannan? To Abdullahi da Abbas yana cikin masu fahimtar daɗe an ba manzon Allah takarda ya rubuta wannan bayanin. Don haka har kuka yake yi. Fakaraja Ibnu Abbasin ya ƙulu innar raziyata kullum raziya, lalle musiba dukkanin musiba, ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabihi, shine abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da littafi ne da an bashi ya rubuta. Shi kuma Umar kallon su ya kai, yana ganin a bashi ya rubuta mi, yana ganin ai inda na kitabun lahi hasbuna, littafi Allah ya isa muna, manzon Allah yana jarabta ku ne. Haza imtihanun wa ikhtibarun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Hajarin a juz'i na 7 shafi na 822 yake cewa wa alal ladzi qablahu kana zalika al'amru ikhtibaran wa imtihanan. Ai jaraba ce manzo Allah kai ya gani, shin sun yarda da littafin Allah ko suna ganin akwai wani abu wanda za a kawo musu da ya fi musu littafin Allah. To fahadallahu Umara limuradi, sai Allah ya shirya da Umar ga abin da manzon Allah ke nufi. Wa khafiya zalika ala ghairihi, wannan ya ɓoye akan wani wanda ba Umar ba. An gane? Ya ce don haka an na ƙaula Umara hasbuna kitabullahi, ya ce min quwwati fiqihihi, yana cikin ƙarfin fiqihun Umar, wa daqiqi nazarihi. Don haka akwai abin ɓaci nan? Akwai inda an ka ce manzon Allah ba gidaje a nan? Akwai inda aka ce mutumin banza cikin wannan hadisin? Akwai inda aka siffanta shi taɓin ƙwaƙwalwa ko ƙarya ko shiga magagi yana zancen banza? Kaga wannan magana shi ya abitai. Wannan a dunkulen dunkule kenan. Ina fatar an fahimci wannan.
To don haka wagga matsalar mun gama da ita.